Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Fararen hula 10 suka rasa rayukansu, wasu biyar kuma suka jikkata. Harin na farko dai an kai shi a ƙauyen Begor Tondo da ke cikin yankin Tera da misalin ƙarfe 7 na daren Asabar ken, wanda ya sanadiyar mutuwar fararen hula guda bakwai tare da kwashe dabbobi masu yawa. Sai kuma ƙauyukan da Nigi da Kwara Beru a cikin yankin Talaberin dai, inda nan ma wasu fararen hula uku ne suka mutu, sannan biyar suka jakata. Har yanzu dai a ranar ta Asabar, wasu mutanen da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari a ofishin 'yan sanda na Ba na Bango, sai dai ba samu asarar rayuka ba, amma maharan sun yi awon gaba da bindigogi samfarin MK3 guda biyu tare da lalata wasu motocin samfarin pickup su ma guda biyu. Ta wani ɓangaren kuma, wasu rahotannin sun ambato cewa an gano 'yar jaridar nan da aka je har gida aka yi awon gaba da ita, wacce kuma aka rasa inda aka dosa da ita. Rahotannin sun ce Samira Sabou na cikin ƙoshin lahiya kuma tana ofishin hukumar 'yan sanda. Abdulkader, miji ne ga Samira Sabou, ya tabbatar mana da wannan batu, inda ya ƙara da cewa hankalinsu ya kwanta da suka gano inda take. Ta haka kuma ya ce Samira Sabou na cikin ƙoshin lahiya, bata karaya ba.
To, kun san da yanzu kwana mu wajen kwana 8 da mu san inda take, da aka zo aka ɗauka ta aka hudda ta cikin gida da mu san ba mu ganta ba. Yanzu dai a ran Asabar muka ga muka ji labari tana nan hannun 'yan sanda da ake ce ma PJ, police judiciaire. Mun samu mun ganta, mun yi magana da ita. Hankalinta dai gaskiya tana bata karya ba. Mutum da kama yayi wajen kwana 8 a je baka san inda kake ba, bai kamata ba. Abin nan kowa ya tunani da shi, paske mu yi kwanaki kowa na tunani, ba mu san dan sanda wasu suka zo ka hudda ta, ba mu san kowa ne, paske mutum da suka zo aka ce an sa maka arihe maka huska, an kai ka wurin da baka sani ba, mutum an sa maka magana baka san ko menene ba. Kenan dole ne mu ma kan hankalin mu ya tashi. Me da muka ganta yanzu dai ya ɗan kwanta.
Ana dai sa ran cewa za a gurfanar da Samira Sabou gaban kuliya ne, duk da cewa kawo yanzu ba san me ake zarginta da aikatawa ba, amma mijinta ya kira ga hukumin shari'a da su yi mata adalci. Jama'ila.